نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو Laraba 7 ga watan Ramalana.
8.
Na rage ɗaya kenan. Ai ba na so ya tafi ne wallahi. 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1400 da
Kai ba su yawa.
Nawa na shida kuna ne? Tai. Da 47 hijira nan Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 25 ga watan biyu, shekara ta 2026 a miladiya.
Salim.
Za mu ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a wannan majalisi mai albarka a na Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Yau za mu ɗora kan inda muka tsaya a cikin Suratu As-Sajda. Za mu tashi faɗin aya Allah ta'ala: wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, aya ta 17 a cikin sura ɗin. Allah rahma, bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah yana bayani dangane da tanadi da ya yi wa bayinsa muminai a ranar tashi alkiyama. Allah ya ce: fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin. Babu wani mutum da ya san girman abin da Allah ya tanadan masa a cikin gidan aljannatai na jin daɗi da morewa da hutawa, abin da zai faranta rai, abin da zai haskaka zuciya, wanda ɗan adam bai taɓa ganin irin wannan abun ba. Jaza'an bima kanu ya'malun, wannan sakayya ne dangane da abin da kasance suna aikatawa. Abinda ayat take nufi, wala ya'lamu ahadun azamatu ma akhfa Allahu lahum fil jannati min an-na'im al-muqim. Babu wani mutum ɗaya a duniya da ya san girman irin abin da Allah ya tanadar wa bayansa masu tsoronsa a cikin aljannatai masu ni'ima, da irin jin daɗi da irin morewa, wallazzat allati lam yattali ala mithliha ahadun, da irin ɗanɗano da ɗan adam bai taɓa leƙawa ya ga irin wannan ɗanɗano ba, saboda sun ɓoye ayyukansu, sun yi saboda Allah. Su ma sai Allah ya ɓoye musu ladansu, ya tanadan musu, ya ajiye musu Sakayya dangane da abin su kasance suna aikatawa. Wal jaza'u min jinsil amal. Ya tashi ya yi sallah da daddare, ba wanda ya sani. Ya ba da sadaka, ba wanda ya sani. Ya ciyar, ba wanda ya sani. Ya taimaki gajiyayye, ba wanda ya sani. Ya gina rijiya, ba wanda ya sani. Ya yi azumin nafila, ba wanda ya sani. Ya yi ta aikin alheri, ya taimaki iyayensa, ya taimaki danginsa, ya taimaki yan uwansa. Bai damu in yayi abu wani ya sani ba. Malamai suka ce lamma akhfa a'malahum akhfa Allahu lahum min as-sawabi jaza'an wifaqa. Yayin da su ma suka ɓoye ayyukansu, ba su bayyana ba, ba su yi riya ba, ba su nuna wa duniya cewa suna yi ba, ba su yi don mutane ba, ba su yi don a yabe su ba, ba su yi don a girmama su ba, ba su yi don a san da su ba, sun yi ne don Allah. Su ma sai Allah ya ɓoye musu wani sakamakon da ba wanda ya isa ya san meye Allah ya tanada musu, don abin da Allah ya tanada musu ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, zuciyar ɗan adam bai taɓa ɗarsuwa a ranta ta ji irin wannan abun gashi ba. Shi sa Allah ya faɗa cikin hadisul qudsi, riwayar Bukhari da Muslim: a'adattu li ibadiya as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na tanadar wa bayina salihai a kiyama, a aljanna, irin abin da ido bai taba gani ba. Allah ka bamu ya rab. Abin da ke cikin aljanna ido ɗan ido ne na ɗan adam bai taba gani ba, kunne bai taba jin sa ba, kuma zuciya ma ya ɗarsu a ranta ta yi tunanin wannan abin da Allah ya tanadar ba ta taba yi ba. Abu Huraira ce in karanta in kaga dama: fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Abu Huraira ya ce, Hammadu ya ce, ina tsammanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi wannan hadisin: man yadkhulul jannata yun'am, duk wanda ya shiga aljanna za a bashi ni'ima, ba zai taɓa wato ɗauke tsammani ba. Wala tabla siyabuhu, dan aljanna kayansa ba sa tsufa. Wala yafna shababuhu, dan aljanna samartakansa ba ta karewa wai ya zama yau ya zama tsoho. Duk ɗan aljanna gaba ɗaya samari ne. Hadisin Imam Muslim. Akwai ni'ima da wamammiya a gidan aljanna. Duk kayan da za ka sa kullum a matsayin sabo ne, kuma duk kalan da kake so, da kayi sha'awan kana kalan wani kaya, kana sha'awan wani kaya, kawai dai ka gan shi kawai. Kaloli ne iya ganin ka gaba ɗaya. Sannan kuma duk kowa matashi, ba ka taɓa ganin tsoho a gidan aljanna ba. Ko tsoho ya mutu yana tsoho, to in ya zo zai shiga aljanna sai a mai da shi matashi. Duk samari ne gaba ɗaya gidan aljanna. Wannan yana nuna mana falalar samartaka. Sa'ad ibn Abdullah ibn Sa'id a ibn Sa'd al-Sa'idi, Allah ya yarda da shi, sahabi ne Sa'ad ibn Abdullah ibn Sa'ad as-Sa'idi, yace ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani majalisi wata rana, sai annabi wasafa fihi aljanna, yayi bayanin sifar aljanna. Sannan a cikin hadisinsa a ƙarshe annabi ya ce fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Haka annabi ya faɗa, ya ce a cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, a cikin aljanna akwai abin da kunne bai taɓa ji ba, a cikin aljanna akwai abin da zuciyar ɗan adam ba ta taɓa ɗarsawa ba. Sannan ya karanta wannan aya ta faɗin Allah: ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bayan Allah na ƙwarai masu neman aljanna su ne waɗanda jikinsu yake nisantan shimfiɗarsu, kamar yadda muka yi bayani. In dare yayi suna rage bacci, suna son baccin, sai su tashi su miƙe su ta nema wajen Allah, don Allah ya ba su wannan tanadi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Mughira dan Shu'ba ya rawaito hadisi daga Annabin Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa Annabi Musa ne wata rana ya tambayi Allah, ya ce, ya Allah, wai wane ne mafi ƙarancin matsayi da daraja a gidan aljanna? In ji Annabi Musa. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce, huwa rajulun yaji'u ba'da ma udkhila ahlul jannati aljanna. Mai ƙaramin matsayi, mai ƙaramin daraja a gidan aljanna shine mutumin da aka kawo shi bayan an gama cin kasuwar shigan aljanna, duk kowa ya shiga aljanna, ƙarshe sai a zo a rako shi a kawo shi, sai da kowa ya shiga ya kama wurin zamansa, sai shi kuma a kawo shi. Shi ma ɗan aljanna ne, amma a motar ƙarshe ya zo. Za a ce da shi, ka shiga aljanna. Yuqalu lahu udkhul aljanna fa yaqulu ay rabb kayf. Wannan bawan sai ce, ya Ubangiji, yo ta yaya in na shiga ma me zan yi? Wa qad akhadha an-nasu manazilahum wa akhadhu akhadatihim. Kowa ya karɓi masaukinsa, an babbashi abin da za a bashi, an raba kowa komai, in na shiga me zan yi? Shi fa wannan mutumi mai ƙaramin daraja a gidan aljanna kenan. Sai a ce da shi, a tarda an yakuna laka mithlu malakin min mulukin duniya? Kana so a shigar da kai aljanna, a baka rabo, a baka matsayi irin na wani sarki daga cikin sarakunan duniya? Ka duba fa, a baka matsayi irin na basaraki, babban sarki cikin sarakunan duniya. Ya ce, lalle ku radaitu rabbi, ai ko na yadda ya Ubangiji na a bani. Sai Allah ya ce da shi, laka zalika wa misluhu wa misluhu wa misluhu wa misluhu. Shiga gidan aljanna, an baka wannan matsayi da misalinsa, da misalinsa, da misalinsa, da misalinsa, sau huɗu. An ninninka maka sau huɗu. Annabi din sai ya ce, raditu rabbi, ya Allah, na yarda, na gode, na gode akan wannan abin da kai min. Allah zai ce, to kaga wannan matsayi, to shi ma an ninka maka, hadha laka wa ashratu amsalihi ma'ahu. An ninka maka da ninkin wannan matsayi sau 10. Shiga ka je ka shakata ka more, amma fa kai ne mafi ƙarancin daraja a gidan aljanna. Allah ya ce da mala'iku a gaya masa bai ma isa ba, walaka mashtahat nafsuka waladdat ainuka, duk abin da ranka yake sha'awa, duk abin da idanka ya gani yake so, duk an baka a gidan aljanna. Bawa fa zai ci cewa, ya Allah, na yadda, na gamsu, na fa gode. Sai ya sake tambaya, ce, ya Ubangiji, waye to yafi kowa matsayi a gidan aljanna? Ka duba bawan Allah, an bashi abin da aka bashi, amma so yake ga shin yanzu bayan wannan matsayin akwai wanda ya fi shi? Ni da aka yi min wannan abin arziki goma ta arziki, yanzu akwai wanda ya fi ni matsayi? Waye ya fi kowa matsayi a gidan aljanna? Allah zai ce, ula'ika alladhina aradtu gharastu karamatahum bi yadayya. Waɗannan kuma su ne waɗanda na nuface su in girmama su, matsayinsu ma da hannuna na dasa matsayinsu a gidan aljanna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma na buga tambari akan matsayinsu. Falam tara ainun, ido bai taba ganin matsayinsu ba. Walam tasma udhunun, babu wani kunne da ya taba jin matsayin waɗannan mutane. Walam yakhtur ala qalbi bashar, zuciyar ɗan adam bata taɓa tunanin matsayin waɗannan manyan bayan Allah na aljanna ba. Yace wa misdaqu zalika min kitabillah, abin da ke gaskata wannan, wa misdaqu, malam ya ce Abin da ke gaskata wannan faɗin Allah, wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan aya tana nuna mana tanadi ne ga waɗanda suka yi wahala a wannan duniya suka bi Allah, tanadi ga waɗanda suka kashe kuɗinsu suka taimaki addinin Allah, ga wanda suka ciyar, ga wanda suka shayar, ga wanda suka yi jihadi, ga wanda suka ɗaukaka kalmar Allah, ga wanda suka ilmantar, ga wanda suka taimaka, ga wanda suka bayar da aljihunsu, ga wanda suka hana idansu bacci, ga wanda suka yadda addinin musulunci shine addinin Allah suka yi ta yi, to su ne za su samu wannan babban mataki da babban matsayi da kuma babban masaki. To kaga wannan, ka duba bayanin matsayin ɗan aljanna, ƙaramin ɗan aljanna fa aka gaya maka. An ba shi matsayin manya-manyan sarakuna na duniya, ninki ninki ninki. Bayan an gama ninka, aka ce kuma an ninka masa sau 10 ninkin wannan. Lalle ya tabbata aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, abin da kunne bai taɓa ji ba, abin da zuciya ba taɓa darsuwa ba. Wai ina aljanna take? Aljanna tana sama, ɗan uwana, tana saman sama. Ina wuta take? Tana ƙasan ƙasa. Allahu akbar. Allah muke roƙo ya sa muna da rabo, ya ba mu nasara, ya ba mu dacewa. Allah ka raba mu da aikin banza. Allah ka sa idan mun yi aikin nan ka karɓa, kuma ka sa muna da gidan aljanna. Allah ya sa mu cika da imani. Sai mai Allah ya ce:
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا، فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار، كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Allah ya buga misali mutanen kirki da na banza. Adalcin Ubangiji, karamcin Ubangiji baya daidaita abu guda biyu wanda ba iri ɗaya bai ce su ɗaya ne. La, a duniya ma akwai bambanci, ballantana a kiyama. Da wanda ya zama mumini mai imani da ayoyin Allah, muttabi'an li rusulihi, mai bin manzannin Allah, ba zai taɓa zamantowa iri ɗaya da wanda yake fasiki ba. Waye fasiki? Shine ai alkhariju an ta'ati rabbih, wanda ya fita daga yi wa Allah ubangijinsa da'a, mukazziban li rusulihi ilaihi, mai ƙaryata manzannin da aka aiko zuwa gare shi, kafiri kenan. Kamar yadda Allah ya ce, ya nuna ba daidai ba ne. Am hasiba alladhina ishtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun, a cikin suratul Jasiya. Yanzu wanda suka nuna ishtarahu sayyi'at, wanda suka aikata munanan ayyuka, daidai suke musanya su kamar waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai? Ba ɗaya suke ba. A wata ayar Allah ya ce: am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi Am naj'alul muttaqina kal fujjar. A cikin suratul Sad, yanzu za mu sanya masu imani da aiki na ƙwarai daidai suke da masu barna a bayan ƙasa? Ko ku so kike mu ce masu tsoron Allah kamar fajirai suke? Wallahi ba ɗaya ba ne. A wata ayar Allah ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizuna. A cikin suratul Hashr, ba za su taɓa zamantowa daidai ba 'yan wuta da 'yan aljanna. 'Yan aljanna su ne masu rabauta. Shi yasa a nan Allah ya ce afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, yanzu wanda ya zama mai imani kamar wanda ya zama fasiki ne? La yastawu, ba daidai ba ne. Abin da ake nufi da ba daidai ba ne, ai la yastawuna inda Allah yawmal qiyamah, ba daidai suke ba a wajen Allah ranar tashin alƙiyama. Wallahi mai imani da Allah, mai biyayya ga Allah, mai da'a ga Allah ba za su taɓa haɗuwa da mazinaci da ɗan luwaɗi da mashayin giya da mai ta'addanci da mai ɓarna ba, ba za su taɓa yin ɗaya ba. Suna da bambanci. Ga yadda ya raba, amma alladhina amanu wa amilu salihat, amma wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, saddaqat qulubuhum bi ayatillah, zukatansu suka gaskata ayoyin Allah, wa amilu bi muqtadaha, suka yi aiki da abin da ayoyin suke nufi na koyarwa, shine aikata ayyuka, kyawawan ayyuka. Bayan sun yi imani sai suka yi ta aikin ƙwarai, suka yi ta ibada, suka yi ta azumi, suka yi ta sallah da ta farilla da ta nafila, suka bayar, suka taimaka da na farilla da na nafila, suka faranta, suka agaza, suka yalwata, suka zama salihai. Waɗannan mutanen da suka yi aikin ƙwarai a wannan duniya, falahum jannatul ma'awa, to lalle suna da aljanna wacce take mai mazauni da masauki, shine ma'awa. Ana nufin akwai mazaunai, akwai gidaje, akwai ɗakuna maɗaukaka. Fiha masakinu wa fiha ad-duru wa fiha al-ghuraful aliya. Aljannatai ne da gidajen zama daban-daban daban-daban, da wuraren shaƙatawa daban-daban daban-daban, da ɗakuna maɗaukaka a sama. Riwaya ta zo sahihiya a gidan aljanna malam, duk gidajen aljanna ɗakunan su na gilas ne. Yura zahiruha min batiniha, ta ciki in ka zauna kana gano duk abin da yake a waje. Yanzu ɗakinmu na duniya duk wanda yake cikin nan bai san me yake faruwa ba, amma a gidan aljanna kana ɗakinka duk abin da yake faruwa a waje kana gani. Gidaje ne na gilasai na alfarma, ga ƙoramai na gudana, ga ƙamshi, ga wadata, ga furushin marfu'a, shimfiɗu manya-manya masu tudu, da filulluka, da gurin morewa, faluka na alfarma na jin daɗi da shaƙatawa. Ga kuma mata hurun in da kuke zare min ido kuna jiran in yi bayani a kansu. Ai na san duk bayanin da na yi tun da ban kawo hurul in ba cewa za ku yi da saura tukunna. Allah ce wa hurul in ka amsalin lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Mutum ɗaya a gidan aljanna yana da mace 70. 70. Haba. Malam, malam, Allah rufa asiri ne, Allah kai mu lafiya kawai. Wai yaro ya ce wai gidan daɗi sai an je. Allah ba mu rabo. Ya zo a cikin hadisi sahihi, idan matarka ta duniya ta addabe ka, ta gallabe ka, ta takura ma, ta ɓata maka rai, matarka ta gidan aljanna za ta ce ke baiwar Allah, Daina matsanta masa, a sa'in fariqaki, ya kusa ya rabu da ke, ya zo wajen mu, ya ga kwanciyar hankali, ya ga nutsuwa. Malam, a yanzu fa kafin ka je aljanna an gama tsara maka gidanka, ɗakinka turare ake ta bugawa kawai koyaushe. Ga matanka, wannan naka ne, suna zaune. Matarka ma ta gidan aljanna har magana take wa matarka ta duniya ta fa daina matsanta maka. Wallahi tallahi da matan aljanna nan da kun dan tsallako kun taimaka mana, wallahi wallahi mun fada hannun mutanen nan sai abin da Allah ya kawai. Haji wani ya ce wallahi tallahi kuwa. Allah karama mu da kaidin mata. To kaga anan Allah yana faɗin cewa duk ƴan waɗanda suka yi aikin ƙwarai suna da waɗannan nuzulan. In an ce nuzulan ana nufin diyafatan wa karamatan, baƙunta dan karɓan baƙuntansu. In ka zo gidan aljanna kamar kana baƙo, da karama da ɗaukakawa da girmamawa za a baka. Bima kanu ya amaluna, abin da kasance suna aikatawa. Allah ya samu a ciki.
Amin.
Ga fasikai kuma can a baya. Allah ce wa amman ladina fasaku, amma waɗanda suke fasikai, ai kharaju an ta'a, suka yi fito na fito, suka kisi wa Allah da'a, fa ma'awahumun naru, makomarsu wuta ce. Kullama aradu an yakhruju minha, ko yaushe suka yi nufin su fito daga wannan wuta bayan an tsunduma su a cikin ta, u'idu fiha, sai a mayar da su, kamar yadda Allah ya ce kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha a cikin suratu al-hajj. Damuwa da bakin ciki idan ya dame su sai su yunkura za su fito daga wuta. Allah zai ce mala'iku kuma yar da su, shine u'idu fiha. Duk inda ka ji a cikin alqur'ani kullama aradu an yakhruju minha u'idu, ana nufin yan wuta ne. Wato saboda bala'in wuta, Allah ka kare mu, da zafin wuta da raɗaɗin wuta da tashin hankali da balahirar da take cikin wuta, dan wuta da kansa zai rinka matsowa yana neman ya fito waje. Malam zai ta ƙoƙarin ya za a iya fita waje. Yana fitowa mala'iku suna dukansa suna mai da shi, ana daka mai tsawa. Su dama mala'ikun ba sa jin zafin wutar. A mai da kai kai ta gasuwa. Fudail bin Iyad yake cewa wallahi innal aidi lamuwassaqa wa innal arjula lamuqayyada wa innal lahaba la yarfa'uhum wal mala'ikatu taqma'uhum. Fudail bin Iyad yana bayani akan tashin hankalin da ke cikin wuta. Yace na farko dai yan wuta hannunsu a ɗaure yake, shine innal aidi lamuwassaqa. An duk ɗan wuta ba a mai azaba hannunsa ba a ɗaure ba. Shi yasa yana cikin wulaƙanci da tozarta da ɗan adam zai maka a wannan duniya idan ya zo ya maka uquba ya ɗaure hannunka ya rinka bugunka, saboda ba za ma ka iya kama hannun naka ka nemi kariya ko ka sosa wani wuri ba. Allah ka raba mu da azaba ta ɗan adam kafin ta Allah tabaraka wa ta'ala. To innal aidi la muwassaqa, sai an ɗaure hannun ɗan wuta. Wa innal arjula la muqayyada, ƙafafuwa kuma za a sa musu sasari, tarnaki, ankwa ta ƙafa. Ka kalli ɗan gidan yari idan zai fita ba a so ya gudu, ya ake masa? Ƙarfe ake sa mai ƙafa. To ɗan wuta ba a mai azaba sai an ɗaure ƙafafuwan da ƙarfe. Ga fartsatsun wuta da hauragiyar wuta ta lulluɓe su, shine da tarfa'uhum, tana sama da su ma. Wai ba ma wuta a ƙasa ba, a'a, in ka sha wuta a ƙasa ba za ka yi sama ba ne? To su 'yan jahannama wuta ta ƙasa, min tati arjulihim, wuta kuma ta sama, ta dama wuta, ta hagun wuta. Ba ka da hutu, ba ka da sukuni.
Ya Rabbi, ka raba mu da wuta.
Amin.
To wannan bai isa ba. Wa innal mala'ikata taqma'uhum qama, mala'iku suna ta danna su a ciki, suna bugun su, kana ƙonewa ana dukanka, kana ɗaga kai ana zabgarka. Ai labarin nan bai da daɗi, bai da daɗi. Duk wanda ya samu dama, wallahi ya yi ƙoƙari ya bauta Allah kai ya zama ɗan wuta. Duk yanda za ka yi kaka zama ɗan wuta, ka dage. Duk yanda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka ƙulla alaƙa mai kyau tsakaninka da Rabbul Izzati, Rabbun Nari, Ubangiji maɗaukaki, ubangijin wannan wuta. Kuma lalle fa ka nemi sulhu da Allah kafin ka tafi wajensa. Na sha gaya muku, shi yasa idan ka tuno ɗan uwanka ya mutu sai ka fashe da kuka. In ka tuno babanka ya riga ka sai ka fashe da kuka, sai ka ce anya ya shirya kafin ya tafi. Mahaifinka nan da kake son sa, wannan mahaifiyarka da kake son ta, in ka ji ta tafi, shin sun shirya kafin su tafi wannan guri? Sun ji waɗannan maganganu? To shine ake jin tausayin wanda ya mutu. Abin damuwa wanda yake raye kuma bai ma shirya ba. Wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Za a ce da su ku ɗanɗani azabar wuta da kasance kuna ƙaryatawa. Ana faɗa musu wannan don tozarta su, don wulaƙanta su, don kuma kunyata su. Wala nuziqannahum min al'azab al'adna duna al'azab al'akbar. Na'am.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Allah ya ce sai mun ɗanɗana musu azaba ƙarama, shine azabul adana. In an ce ƙarama, ƙanwar babba kenan. To menene al'azabul adana? Da yawa cikin malaman tafsiri suka ce musibin duniya. Duk ɗan wuta kafin ya mutu sai Allah ya jarabe shi da masifu a duniya. Azabul adana kenan. Cututtuka da larurori da matsaloli. A haka a jiki za ka ga kamar yana burge ka, amma internally yana hitting ne, yana ɗaukan zafi ne, zuciyar ba daɗi. Masifu na duniya daga wancan sai wannan. Irin abin da kuma Allah yake ɗora wa masu imani ma yana iya ɗora masu imani su kuma dai ya zama jarrabawa ne a gare su saboda samu tuba. Ubayyu dan Kabo yake cewa wannan ayar da Allah ya ce wala nuziqannahum min al-azabil adna duna al-azabil akbari, ya ce ya Allah ya nunnuna abubuwa da yawa da suke ta faruwa, irin manya-manyan azaba din ko ƙananan azaba kafin manya. Ga wata ya tsage, ga hayaƙi nan ya zo, ga albatashatul kubra da Allah ya faɗa, ga alizamu da aka faɗa. Suddi da waninsa suka ce an yi lokacin da a Makka lam yabqa baitun, babu wani gida bi Makkata, a cikin garin Makka, an yi wannan zamani ya wuce, illa da khalaqul huznu ala qatilin lahum aw asirin, face duk gidajen Makka sai da bakin ciki ya lulluɓe su saboda an kashe musu dan uwa ko kuma an kame dan uwansu ya zama ribataccen yaƙi. Allah ya tajarraba mutanen Makka da azabu kala-kala da musibu. Wani aka yi masa ɗaya, wani aka haɗa masa guda biyun gaba ɗaya. Ga kuma babbar azaba a kiyama, azabal adna dunal azabil akbari, azabar duniya kenan.
Azabal akbari, azabar lahira, azabar jahannama, innaha kana gharama, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allah ce wallahi sai mun yi wa mutum wannan, ya kasa samun sukuni a duniya da kwanciyar hankali, kuma a lahira ma ya shiga uku. Wa man azlamu mimman zukkira bi ayati rabbih, ba wanda ya fi zalunci irin wanda aka tunatar da shi da ayoyin ubangijinsa, amma kash sun ma'arada anha, sai ya juya baya ya ƙi bi ayoyin. Ai la azlama, ba wanda ya fi zalunci mimman zakarahu Allah bi ayatihi, irin wanda Allah ya tunatar da shi da ayoyinsa, wa bayyana halahu wa waddahaha, Allah ya bayyana ya fito da su fili dalla dalla, amma bayan haka tarakaha wa jahadaha, ya bar ayoyin ya musanta su ma ya ƙaryata su, wa a'rada anha wa tanasaha, ya kauda kai ya manta su, ka annahu la ya'rifuha, kai ka ce ma bai san ayoyin ba. Allah yana kallon ku ba kwa jin wa'azi, Allah yana kallon ku ba kwa jin gargaɗi, ba kuma san ana wa'azi a gari ba. Zuwa sun ɗauki wa'azi tsohon abu ne, sun ɗauki wa'azi wani tsohon yayi ne, ai sun ɗauki wa'azi abin da ba a waye ba. Wani ya ce tun da nake ban taɓa zama a guri aka yi mun wa'azi ba, bai taɓa kuma saurara ba, ba ruwansa da shi. Kuma wa'azi shi ke gyara zuciya, wa'azi shi ke matso da kai zuwa ga Allah. Wallahi Allah bai din girman ka, duk matsayin ka, duk ɗaukakan ka, idan baka kunnawa kana jin ana tunatar da kai Allah ya ce annabi ya ce, akwai haɗari babba a tattare da kai. Dan ko babban mai gidanka shine shedan, shine malamin ka, zai kuma kai kai baro. Imamu Qatada ya ce iyyakum wal irad an dhikrillah, mutane ku yi nesa da kau da kai ga barin ambatan Allah, da zikiri da salati da tuba da tina Allah, ku daina yi, ku daina bari. Fa inna man a'rada an zikrihi, duk wanda ya kau da kai ana kiransa ana tunatar da shi Allah ya ƙiya waiwaita, faqad ikhtarra akbar al-ghirrati, haƙiƙa ya ruɗu babbar ruɗuwa kuwa, inji Imamu Qatada. Ya aikata zunubi mai girma, yasa Allah ya ja kunne yake cewa inna minal mujrimina muntaqimuna, lallai mujrimai masu ƙin jin wa'azi, masu ƙin aiki da abin da muka faɗa, wallahi sai mun ɗauki fansa a kansu, mafi munin ɗaukan fansa. In Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun, ko mutum ne ya ce wane ba ni kai wa kaza ba, ka shirya ranar ɗaukan fansa, ai ya firgita ka. Ko ƙasa ce da ƙasa, wata ta taɓa wata, wata ta ce sai ta rama, ai jira ake a garamuwar ko. To yau ga Allah yana cewa mujrimai sai mun ɗau fansa akan ku, sai mun muku ukuba da azaba. Yanzu kai ka yadda ka zama cikin mujriman? Me Allah ya ce akan Annabi Musa? Kuma bari mu shiga kissa Annabi Musa. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Allah madaukin sarki ya ce haƙiƙa mun ba wa Musa littafi. A nan littafi ana nufin attaura. Allah ya ce fala takun fi miryatin min liqa'i, ya kai Muhammadu, kada ka kasance cikin shakka, shine mirya, kar ka zama kana mai shakka min liqa'i, dangane da haɗuwa da shi Annabi Musa lailatul Isra'i, a lokacin Isra'i da Mi'raji. Na'am, tabbas da manzon Allah ya tafiya Isra'i da Mi'raji, ya bar garin Makka cikin dare daga gidan Ummu Hani ko kuma daga gindin Ka'aba, ba a tsaye da shi ko ina ba, sai Baitul Maqdis, daga nan kuma sai aka ɗuluka aka tafi sama. A wannan tafiyar ya gamu da Annabi Musa. To Allah ya ce kar ka zama mai shakka akan haɗuwa da shi. Ibnu Abbas ya ce manzo Allah ya ce uritu lailata usri bi Musa ibn Imrana rajulan adama tuwalan ja'adan ka'annahu min rijali shanu'a, wa ra'aytu Isa rajulan marbu'al khalqi ila al-humrati wal bayadi sabita ar-ra'si, wa ra'aytu Malikan khazina an-nari wad-dajjala. Duk wannan annabi ya ba da labari, ya ce lokacin da na yi Isra'i da Mi'raji na haɗu da Annabi Musa ɗan Imrana, ga sifarsa, na gan shi mutum ne mai launi baki-baki, ga tsawo kamar mutanen Shanu'a. Na ga Isa ɗan tsaka-tsaki yake, amma yana da karkata zuwa ga jaja-jaja da fari-fari. Na ga Maliku, mala'ika mai gadin wuta, da Allah ya ba da labari, wa nadau ya Maliku yaqdi alaina rabbu qala innakum makithun. Annabi ya ce Maliku ma na gan shi mala'ika mai kula da wuta, na ga Dajjal ma. Waɗannan abubuwa guda huɗu annabi ya haɗu da su: Musa ɗan Imrana, Isa ɗan Maryama, ya kuma haɗu da Maliku, ya haɗu da Dajjal. Guda biyu mutanen arziki, mutanen kirki, annabawa, manzanni. Guda uku kuma, guda biyu daga ciki, ɗaya mala'ika ne amma na wuta. Muna neman Allah kada ya haɗa mu da shi. Shi ne wannan mala'ikan kam. Sannan ko ya addu'a, na ga kana dariya ne.
A'a, ba dariya ne ba, nace amin nace.
A yi addu'a Allah haɗa ku.
A'a.
A'a, to sai ka ce Allah ya kiyaye, haka za ka faɗa. Allah ya tsare ku.
Amin.
Yau Allah da dujal shi ma muna neman Allah raba mu da shi. Ya ce Allah ya nuna masa wasu ayoyi daban-daban daban. Allah ce fala takun fi miryatin min liqa'i. A wata riwaya ta Abdullahi dan Abbas daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wajalna hudan li bani Isra'ila. An sanya Annabi Musa ya zama shiriya ne. Allah ya ce, Ibn Abbas ya ce mun sanya Annabi Musa ya zama shiriya ne ga banu Isra'ila. Faɗin Allah fala takun fi miryatin min liqa'i, sai yayi fassara ta biyu shi Ibn Abbas ya ce fala takun fi miryatin min liqa'i Musa rabbahu. Kada ka yi shakka akan cewa da aka yi Musa ya haɗu da ubangijinsa. Musa ba ya haɗu da Allah ba, har ma ya ce yana so ya ga Allah. Qala rabbi arini anzur ilayk, qala lan tarani, falamma tajalla rabbuhu laja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa wa kallama Allah Musa taklima. Duka fassarar fala takun fi miryatin min liqa'i kenan, min liqa'i Musa rabbahu kenan. Anan fassara ce guda biyu. Waja'alnahu, muka sanya wannan littafi wanda muka bawa Musa, hudan li bani Isra'ila, shiriya ga annabi ga banu Isra'ila. Shi ma waja'alnahu lamiri yana koma abu guda biyu ne. Waja'alnahu, muka sanya Musa ya zama shiriya ga banu Isra'ila. Waja'alnahu, muka sanya at-taura ta zama shiriya ga banu Isra'ila, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Isra'i, wa atayna Musa al-kitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila. Kaga a nan waja'alnahu din ana nufin littafin ne, lamiri yana koma kan littafi ne. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru, muka sanya daga cikin su akwai jagorori, su banu Isra'ila kenan, suna shiryarwa da umarninmu yayin da suka yi haƙuri. Wa kanu, sun kasance, bi ayatina, da ayoyinmu, yuqinuna, wato masu sakankancewa ne, masu yaƙini. Ay lamma kanu sabirina ala awamirillah, yayin da suka zama masu haƙuri akan umarnin Allah, wa tarki zawajiri, da barin hane-hanen Ubangiji, wa tasdiqi rusuli, da gaskata manzannin Allah, wa tiba'ihim fima ja'uhum bihi, da kuma biyayya da manzanni da suka yi cikin abin da aka zo musu da shi su banu Isra'ila. Kana minhum a'immatun yahduna ila al-haqq, Sai Allah ya zaɓi wasu shugabanni, jagorori, suna shiryarwa zuwa ga gaskiya, bi amrillahi, da umarnin Allah, wa yad'una ila alkhairi, su ta wa'azi zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. A Banu Isra'ila aka samu manya, aka samu malamai, aka samu jagorori, aka samu annabawa suka yi ta umarni da kyakkyawa da hani a mummuna, aka samu salihai, aka samu mutanen ƙwarai. Amma abun tausayi, daga baya Banu Isra'ila sun canja wannan ni'imar da Ubangiji ya musu. Ibn Kasir ya ce lamma baddalu wa harrafu wa awwalu sulibu zalika al-maqam, yayin da suka caccanja, suka yi tawili wannan matsayi da Allah ya ba su, sai ya canja shi. Wajen minhum a'immatan yahduna, a'immatun yahduna bi amrina din, sai Allah ya canja. Da suka yi haƙuri suka bar duniya, Allah ya ba su girma. Da kuma suka zo suka rungumi duniya, suka ce sun fi fifita ta akan abin da annabawa suka zo musu, Allah ya ƙwace musu girman. Sufyan Sauri yake cewa haka za kana aula'i, haka suka kasance. Yace wala yanbaghi lirrajuli an yakuna imaman yuqtada bihi hatta yatahama an dunya, inji Sufyan. Yace to bai kamata ba a samu mutumin da yake ana koyi da shi, jagora ne, wallahi sai ya guji duniya. Duk lokacin da jagoran mutane a cikin addini ya zama shi ya fi kowa son duniya, to an yi asara. To wannan yana cikin masifa da take damu wannan al'umma. Masu kira akan abar duniyan, sai kaga su suka fi kowa rungumar duniya. Ko wanda yake hanawa kar a ci haram din, sai kaga in ya samu wurin haram din shine a gaba wajen cinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ya kamata su tsoratar da mutane akan cin haram, kuma suna yi, amma da damar ta samu sai ya zama su ne a gaba wajen cin haram. Sufyan as-Sauri ya ce duk wanda ya yi wannan, to Allah sai ya jarrabe shi da abin da ya jarrabi Banu Isra'ila, ya canja masa wannan matsayi na ɗaukaka, ya dawo da shi cikin ƙasƙanci da wulakanta. Da haka dole ne a guji duniya, a ji tsoron haɗarin duniya da fitinar duniya, musamman waɗanda suke kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Wallahi akwai amanar Allah a hannunku, kuma wallahi sai kun yi taka tsantsan. Duk wanda ya shiga wannan layi na da'awa, wannan layi na koyarwa, wannan layi na karantarwa, wannan layi na kira zuwa ga hanyar annabawa, akwai buƙatar sai ya yi haƙuri da rayuwa, sai ya yi haƙuri da rashi, sai ya yi haƙuri da babu, sai ya yi haƙuri da, sai ya yi haƙuri da. Amma yayin da mai kira zuwa ga mutane su yi haƙuri shi ya fi kowa kwaɗayin duniyar, ai an yi asara, ai an faɗi babu nauyi. To sai a kiyaye, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Musamman ɗaliban ilimi masu tasowa, ana sa muku tunanin za a yi albarka nan gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. An yi karatu, an haddace Qur'ani, an bi majalisan ilimi, ana ta bin malamai, ana samun karatu, ana ɗaukan fa'idoji. Kana gina kanka ne nan da shekaru 60 70 masu zuwa. Yayin da ɗalibi daga fara karatunsa ya fara sanya duniya ita ce a gaba, ko aka fara gwada shi akan duniya ya faɗi, zancen ka ya ƙare. Yayin da mutum ya fara da'awa, yana yin da'awa, aka fara ɗanɗana masa duniya, bai ci jarrabawar ba, ya tsunduma ya faɗi. In ka faɗi ba za ka daga ba. Sai mun kiyaye, sai mun yi haƙuri. Ba lallai rigar mu tafi ta kowa kyau ba. Masu da'awa, mu yi haƙuri. In Allah ya kawo, alhamdulillah. In bai kawo, mu yi haƙuri, kar mu ce sai mun yi dole. Ba lallai gidajenmu ya fi na kowa ba, ba komai, muna da na aljanna insha Allah. Ba lallai motocinmu ya fi na kowa ba. Yanda mai kuɗi, attajiri, ɗan siyasa zai alfahari da mota yana nuna ta, ka zo kai ma kana alfahari da mota kana nuna ta, ba layinka ba ne. Idan Allah ya kawo min gairi, ba tare da kwaɗayi da roƙo da wulaƙanta kai ba, alhamdulillah. Kar kuma ka yi alfahari, kar ka kashe kanka saboda sai ka tara duniya. Kar ka rufe idonka ka ajiye mutuncinka don neman mulki ko sarauta ko kuma neman abun duniya. Kar ka yi haka, saboda mutane suna kallon ka, kuma kai ne magajin annabawa. Al'ulama warasatul anbiya.
Fa innal anbiya lam yuwarisu dinaran wala dirhama. Za a iya jarraba mu da rashi, za a iya jarraba mu da talauci, za a iya jarraba mai da'awa da rashin abinci, da rashin abun hawa, da rashin gidan zama, da rashin matar aure, da rashin kaza, da rashin kaza. Yayi haƙuri, abinda Allah ya tanadar masa ya isa masa. Wal akhiratu khairun wa abqa. Sufyan Sauri haka ya faɗa, ya ce haka da kana ula'ika wala yanbaghi lirrajuli an yakuna imaman yuqtada bihi hatta yatahama an ad-dunya. Waki'u yake cewa la budda lid-dini min al-ilmi, in dai za a yi addini sai an yi ilimi, kama la budda lil jasadi min al-khubz, kamar yadda ko in dai gangan jiki zai rayu sai ya ci gurasa. Wasu malamai suka ce sai an yi haƙuri da rayuwa, bis sabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi din. Da haƙuri da yaƙini da imani na ƙwarai da shine ake samun jagoranci a cikin addini. Kisa Allah ce walaqad atayna bani isra'ila al-kitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'ala al-alamin wa atainahum bayyinatin min al-amr. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Jasiya. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawm al-qiyamati. Muje malam.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Allahu akbar. Yanda al'amari yake dai, Ubangijinka shine bai bambance tsakanin su ranar tashin alƙiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna yi na saɓani. Awalam yahdi lahum kama alakna min qablihim, yanzu ba su shirya ba suka gani su waɗannan masu ƙaryata annabu cikin ƙarnoni da suka gabata, shekaru ɗaruruka, qurun, yamshuna fi masakinihim, suna tafiya a cikin gidajen wanda aka halakar. A halakar da wasu mutane, ka zo ka yi tafiya kana ganin alamar halakar da su, wannan bai isa ka ɗauki izina ba, ka ɗauka cewa wasu faɓarna ne suka yi da sun rayu anan aka halakar da su, ni yau gashi ina bi ta gidansu. Har Allah ya ce hal tuhisu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza, ba a jin ɗuriyar su kwata-kwata, amma ga alamomin su nan baƙiya. Kuma ko Allah ya ba ku rayuwa, kuna rayuwa, kuna tafiya a cikin gidajen su, fi masakin ulaika alladina a ulaika almukaththibin, wanda suka ƙaryata annabawan nan, ba ko ɗaya da kuka gan shi ya saura, ba wanda ka tambaye shi kai ya akai ba a kace ka ba. Ka allam ya ganau fiha, kai ka ce babu su cikin Arab. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu, a cikin suratul Namli Allah ya ce gashi gidajen ba kowa, ya zama kufai, an halakar da su, an lalata su, an kakkashe su, sai gidajen su kufai kawai. Fa kayyin min qaryatin alaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Duka bayani ne akan al'ummomin da aka halakar da su, gashi kun zo kuna ta bi. Afalam yasiru fil ardi, Allah ce ba ku tafiya a bayan ƙasa ku gani ba. Walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, inna fi dhalika laayat. Lalle a cikin wannan tafiyar waɗannan mutane azzalimai, wa damarihim, da rushe su, wa ma halla bihim, da abin da ya sauka gare su na azaba saboda ƙaryata manzanni, da kuma waɗanda aka kuɓutar cikin al'ummomi. Wallahi wannan akwai wa'azi, akwai ɗaukan izina, wa dala'ila mutanazira. Afala yasma'un, Allah ce ba sa jin labarin akhbara man taqaddama kaifa kana amruhum, wai ba sa jin labarin waɗanda suka gabata ya al'amarin sai kasance. Awalam yarau anna nasuqul ma'a. Na'am.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Allah ya ci gaba da buga musu misali. Yanzu ba sa gani anna nasuqul ma'a ila al-ardil juruzi? Allah ya ce yanzu ba su gani muna koro ruwa zuwa ga ƙasa busasshiyar ƙasa wanda lana ba ta fiha, ba tsiro, shine al-ardil juruz. Ƙasa tana bushe, tana ƙeƙashe, Allah ya saki ruwa a cikinta ta kumbura ta yi tsiro. Ba ku da hankali ku gane akwai ubangijin da yake wannan aikin? Kamar yadda Allah ce wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza. Kalmar juruz din kenan, kamar yadda a cikin ka ana nufin ƙasa da take busasshiya, la tumbitu shay'an, ba ta tsirar da komai. Wasu suka ce al'ardul juruz ana nufin ƙasar Misira ne. Yanzu ko ba ku gani ba, ƙasar Misira a da busasshiyar ƙasa ce, muka koro ruwa ya shiga cikinta har ta zo ta canja ta zama kaza, ta zama kaza. Yau ƙasar Misira tana cikin ƙasashen da ake noma da yawa a duniya. Da ku ƙasar ta ruwa sai dai ya wuce, ba ta tsiro, ba ta ɗaukar shuka. Malamai suka ce a'a, lalle ƙasar Misira tana cikin ƙasashen da Allah yake nufi da ardul jurus, amma ba ita kaɗai ne ardul jurus da Allah yake nufi a wannan aya ba. A'a, badul maksudi ce. Lalle malaman tafsiri sun ta buga misali, yawanci in ka zo karantawa al'ardul jurus kawai sai su ce kamar misalin ƙasar Misira, sai su wuce. Imam Ibn Kasir ya ce a ba ita kaɗai ba ce ardul jurus, kai ana dai nufin ita ne da watanta kuma, ba su kaɗai ba. Lalle a cikin ƙasar Misira akwai ƙasa mai irin wannan sifa wanda Allah ya ba da labari tana buƙatar ruwa, sai da ruwa za ta rayu. Aka ce da ƙasar Misira, malam, gini ba a iya yi da ita. Idan an yi gini rushewa yake yi. Sai daga baya da Allah ya koro kogin Nil, ai ana jin ana cewa baharun Nil ai. To albarkacin shigan kogin Nilu da ya ratsa ƙasar Misira ta sha ruwan, wannan shigar ruwan yana daga cikin dalilin da ya canja yanayin ƙasa ɗin ta zama mai ƙwari, saboda idan ruwa yana shiga cikin ƙasa ɗin yana ƙara mata ƙwari, ta sha ta yi ƙarfi, saboda abin da take iya ɗauka na ainihin wato nauyi da shuke-shuke. Allah ya koro kogin Nilun nan daga Habasha, da babu. Da ya zo koro ruwan, malaman tafsiri suke cewa sai Allah ya koro ruwan da kuma wani taɓo, jan taɓo. Ba ruwan kaɗai ya koro ba, aljirjurus ɗin sai ya haɗo da ruwa da kuma jan taɓo. Da jan taɓon ya zo, sai ya zo ya lulluɓe ƙasar Misira wacce take ardul jurus ɗin, tunda ba za ta iya ɗaukan shuka ba, to bari a koro ruwa. Ruwan ya taho sai ya zo da taɓo, sai ya lulluɓe ƙasa mai wato ƙarfin da ba ta iya ɗaukan shuka ɗin. Ƙasar da take ta kanwa sai ta zama akwai yashi a cikinta kuma. Aka daɗa zuba yashi, aka ƙaro ruwa. Dama duk inda ka ga yashi, inda ka ga ruwa, to ka ga taɓo wani gurin kuma ka ga yashi. Duka haka Allah ya yi wa ƙasar Misira. Don me? Don a yi shuka ta tsiro a kanta, don kuma ta iya riƙe ruwa. Gurin da yake busasshe baya iya riƙe ruwa, kanda ne. Inda za a yi kwana a yi ne ana ruwa, gurin da yake kanda ne, busasshen wuri, ana ɗauke ruwa, in ka zo ka sare magirbi za ga yana wuta a wurin, ruwa baya zama. To ardul jurus kenan. To sai Allah ya canja Misira, ƙasar Misira, daga ardul jurus ɗin nan ya mai da ita ta zama ƙasa wanda take wato tumbitu zara, za a iya shuka. Yau malam idan ka je ka ga lemon Misira, tufa ɗin Misira, shinkafar Misira, masarar Misira, duk shuka da ake a duniya ana yi a ƙasar Misira malam. Allah ne ya suƙul ma'a, ya koro ruwa ya shiga cikinta. Awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruzi. Kaji ko?
Mun koro ruwa zuwa ga ƙasa busasshiyar da ba ta ɗaukar shuka, amma da muka koro ruwan sai ƙasar ta canja. Fa nukhriju bihi zar'an, sai muka fitar da tsiro da ciyawa. Ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, dabbobin su su ci ciyawa, su ma su ci ciyawan nan. Mu muna cin ciyawa ba muna cin salak ba, ba muna cin yakuwa ba, ita ba ciyawa ba ne, ba muna cin alayyaho ba ne, ai muna ci. To in ma ba ma ci, dabbobin da suke cin ciyawar kuma sai mu yanka mu cinye, ba ci kenan ba. Afala yubsirun, kamar yadda Allah ce falyanzuril insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba. Aya ta ƙarshe.
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
Haka yake a rama.
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم، لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Allah ya rufe da kunyata da kuma faɗin munanan halaye na waɗannan kafirai da izgilanci da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba su kula da wannan ayoyi da Allah ya yi ba a bayan ƙasa. Wa yaquluna mata hadal fathu. Kafirai sun yi gaggawa. Annabi ya ce musu addini shine mai nasara, musulunci shine mai ɗaukaka. Kuma annabi ya gaya musu in ba ku bi ni ba, in ba ku bi musulunci ba, akwai azaba da za ta sauka gare ku, fushin Allah zai sauƙaƙa a kanku saboda kun ƙaryata ni, kun ƙaryata Allah. Sai suka zo wurin suka ce wa yaquluna mata hadal fatu, ya Muhammadu, wai yaushe ne ne wannan nasara da kake faɗa za ka yi ta akan mu? Wannan buɗi da wannan nasara da kake tsammani ko kake kururuwar za ta faru a kanmu, wai yaushe ne ne kamar yadda kai kake rayawa? Har yanzu mun ga shiru. Yaushe za a mana azabar ba mu gani ba? Yaushe za ka yi nasara a kanmu da kai da sahabbanka? Ga ku har yanzu kuna nan a Makka kuna ɓuya, kuna makalewa, ba kwa iya fitowa a fili. Ƙul, gaya musu ya Muhammadu, yawmal fathi, ranar buɗin, ranar da Allah zai saukan musu da azabar, ranar da za su gamu da fushin Allah a wannan duniya. La yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, masu kafirci imaninsu ba zai musu amfani ba ko da sun yi imani. Duk da suka bari ba su tuba ba har Allah ya saukar da abin da kai alkawari zai hau kansu. La yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wa lahum yunzarun. Masu kafirci imani ba zai musu amfani ba kuma ba za a saurare su ba. Kamar yadda Allah ya ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilmi. Irin wannan aya ce ai duk wanda yake ganin annabi ƙarya yake yi, wal iyazu billahi, a cikin ku ya jira, amma fa in azaba ta sauka wallahi tallahi ba zai masa amfani ba. Wannan mata hadal fatu din jama'a wasu suna fassarawa da Fathu Makka. Imam Ibn Kasir ya ce ba Fathu Makka ba ne, kuskure ne. Ya ce wa man za'ama anna al murada huna min hadha al fath Fathu Makka faqad ab'ada an-naj'ata wa akhta'a fa afhasha. Yayi kuskure, ya zo da alfasha. Yace ay yawmul fathi, ranar Fathu Makka, ai manzo Allah ya karɓi musuluncin at-tulaqa, qabila annabi sallallahu alaihi wasallam islam at-tulaqa. Annabi ya karɓi musuluncin su, sun karɓi, sun ce za su musulunci, annabi ya ce ku zo. To a nan kuma Allah ya ce la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wa lahum yunzaruna. A ranar kafirai ko sun yi imani ba za a karɓa ba. Yace to kaga wannan ba ita bace Fathu Makka, tunda Fathu Makka annabi ya karɓi imanin su waɗannan ainihin wato kafirai sun kai kusan mutum 2,000, duk annabi ya ce an karɓi imaninsu. To ya za a yi aya ta ce kaza kuma annabi ya yi kaza kuma a ce da abu da yake nufi? Kenan ba haka ba ne fassarar. Duk wanda ya fassara mata hadal fathu ɗin nan Fathu Makka ne, to ba daidai ba ne, kuskure ne kamar da Ibn Kasir ya yi bayani.
Ina fata ana fahimta. Qul yawmal fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun. Allah ya ce fa'arid anhum, ka kauda kai gabanin su, wantazir, saurara, inna muntaziruna, wato mu ma masu saurare ne. Abin da yake nufi, a'rid an haula al mushrikin, ka kauda kai gabanin waɗannan mushrikai, wa balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya Muhammad, ka isar da abin da aka saukar daga Ubangijinka zuwa gare shi, kamar yadda Allah ya ce ittabi ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa hu a cikin suratul an'am. Wantazir, ka saurara, fa inna Allah sayunjizu laka ma wa'adak. Dan saurara, dan jira, shine wantazir. Allah sai ya cika maka alƙawarin da ya maka ya Muhammadu. Wa sayansuruka ala man khalafaka ya Muhammadu, kuma sai Allah ya taimaki addini annabi Muhammadu, sai Allah ya taimaki manzon Allah akan duk wanda ya saba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Innahu la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Dan haka Ahlus sunna, ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku, ku sha kuruminku. Billahi alazim, duk mai yaƙi da sunna sai Allah ya ga bayansa. Duk mai faɗa da koyarwar manzon Allah sai Allah ya karya shi. Kuma nasara tana nan tafe ga masu kira akan Allah ya ce, annabi ya ce. Kar ku yi gaggawa, kada ku damu. Masu izgilanci za su yi izgilanci, amma buɗin yana nan tafe, ba zai saba ba. Alƙawarin Allah alƙawari ne na gaskiya. Innahum muntazirun, anta muntazirun wa hum muntazirun. Kai Muhammadu kana jira, su ma suna jira. Wa yatarabbasuna bikum ad-dawa'ir, suna nan suna jiran bala'i a kanku. Duk inda kafiri da maƙiyi yake, fata yake sharri ya sauka akan ainihin wato mutumin kirki. Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin wata ayar cikin suratul Tur. Insha Allah daga ƙarshe zaka ga kyakkyawan ƙarshe ya Muhammad, kuma zaka ga abin da muke tabbatar maka. Yan uwana, shine wannan ƙarshen tafsirin suratul Sajda. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An kuma sallamu kowa yau ba tambayoyi.